Ga dukkan alamu ƙasashenmu na AES sun shirya ma yaƙi, domin a yanzu sun samar da makaman yaƙi na musamman. Za ku ji su a cikin wannan bidiyo. Kuna jiran in nuna muku makamai irin su bindigogi da sauransu can. Ba duk wannan ba ne. Kun san yanzu zamani ya zo inda yaƙin da ake yi ba wai yaƙi ba ne na makamai ko bama-bamai, yaƙi ne na communication, yaƙi ne na sadarwa. Wannan shine yasa suka samar da wannan abin da ake kira Radio AES. Wani radio ne wanda ƙasashen nan guda uku suka haɗu domin su samar da shi a can ƙasar Burkina Faso. Ta dalilin wannan radio ba ƙaramin canji za a samu ba. Zai kasance ne suna sensibilisation a ciki, suna educate, sannan kuma suna ba da labarai da kuma fashin baki. Kun san a wannan lokaci mayyan tashoshin yada labarai na ƙasashen waje suna wallafa ababe da yawa akan kasashenmu. To sai kasance mu kuma ba mu da ikon da za mu iya fitowa domin mu nuna abin da suke yi cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, sannan kuma mu nuna abin da ke faruwa a zahiri. Ta dalilin wannan radio AES, duk wannan matsala a tunanina za ta zo ƙarshe ne. Radio ne wanda zai kawo babban sauyi sosai ba kaɗan ba. Nan da ba da jimawa ba wannan radio zai kasance zai fara aiki ne a can ƙasar Burkina Faso. Radio ne na waɗannan ƙasashen AES, amma suka ce radio ne na Afirka gabaki ɗaya.